Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji Return na marubuciya Maman Mami, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Jacob ya sake ta ta koma kwance. Ta ci gaba da baccinta. Ya dafe kai da hannu biyu yana ci gaba da kuka, ya rasa me zai yi ya samu sauƙi, ko da kaɗan ne. A asibiti yau aka sallami Samira. Sun gama haɗa kayansu sannan Mama ta ce wa Aliyu da ya shigo da niyyar su tafi gida da Samira, ya je ya ida jinyar matar shi. Aliyu, za mu tafi gida da Samira ta ƙara warwarewa. Sannan sai ta koma ɗakinta lokacin jikinta ya ƙara ƙarfi. Aliyu ya kalli Samira, Samira ta kalli Aliyu, dukkansu ba mai farin ciki da maganar. Muryar shi a sanyaye don ba yanda ya iya ya ce, "To mama." Mama ta ce, "Yauwa, Allah ya ba ta lafiya." Hankalin shi na gun matar shi, bai ko ji me ta ce ba, ji yake kamar ya je ya rungume ta. Ya yi ko kuka ne don ya samu sauƙi, amma ba hali. Haka ya haƙura suka fito suna ta kallon kallo. Ya tarbo musu mai Napep ya sa kayansu suka shiga suka wuce gida yana tsaye. Ya bi Napep ɗin da kallo. Samira kamar ta ɗora hannu a kai ta fasa ihu take ji. Gaba ɗaya ta gama warkewa. Asali ma ita jira take yi su haɗu ya ƙara mata wani cikin. Ta riga ta san mijinta dole abin da ya faru ya zamar masa izina. Suna isa ta shige ɗaki ta yi kwance tana kewar mijinta. Tana jin kamar ta yi ta kuka. Bayan la'asar sosai Fasila ta fito daga ɗaki ta sauya kaya zuwa wata silk gown har ƙasa, dark blue and white, tana ta walƙiya. Zube take kawai ba shape ko kaɗan jikinta amma ta yi mata mugun kyau sosai. Ba kowa a falon, ta wuce kicin ta zuba ruwa a tukunya. Ta jefa attaruhu biyu ciki ba tare da ta ko yanka ba. Ta zuba two tin of sardine, ta ɗauki Indomie ta zuba. Just 3 minutes ta sauke ta juye a plate tana jin yunwa. Ta ɗauki spoon ta ɗora a kai ta nufi falo ta ajiye. Ta ɗauko happy hour ɗinta ta ajiye a gefe tare da cup. Ta ƙara matso da center table ɗin kusa da kujera sosai. Ta zauna ta ɗauki remote ta kunna TV tana kallon Indian film mai fassarar Hausa a tauraruwa tana yi tana cin abincinta. Fahad da ƙyar ya yi sallah ya kwanta gun kamar maraya. Sosai ya fushi da Fasilat, zai nuna mata bai damu da ita ba. Bai damu da ko halin da take ciki a gidan ba. Maybe ta yi hankali kuma ba zai je gunta ba. Zai ƙaurace mata saboda ta gane kurenta. Aisha na zaune a ɗakinta haka kurum ta ji tana son ganin masoyinta. Jin shi shiru tun da ya shiga. A fusace bai ƙara fitowa ba. Ta tashi ta fito tana tafiya a sannu. Fasilat na ci gaba da cin abincinta. Ta dai ji motsin mutum amma ko kallon inda Aisha take ba ta yi ba, ta ci gaba da cin abincinta. Tana kallo. Aisha ta ɗan saci kallonta, mugun tsoronta take ji, cike da tsoro ta nufi ɗakin Fahad don duba shi. Fasilat dai ta ji shiru, ta yi saurin juyawa sai hangen Aisha ta yi a ƙofar ɗakin Fahad. Ta taɓe baki ta ci gaba da kallo, abun ba sauƙi. Shariyar da dannewa dole sai ta yi dauriya matuƙa. Aisha ta murɗe handle tana shiga ta hangi masoyin nata kwance kan kafet. Kallo ɗaya ta yi masa ta fuskanci ba ƙaramar damuwa yake ciki ba. Jin buɗewar ƙofa ya yi saurin juyowa, ya zata Fasilat ce ta zo ba shi haƙuri. Sai ganin Aisha ya yi. Idanunsa sun yi narai-narai kamar za ta yi kuka. Ganin halin da yake ciki. Ya yunƙura ya tashi zaune ya miƙa mata hannu ta tafi ta rungume shi. Hawaye na zubo mata. Ta fara dudduba shi ta ɗago tana kallon shi idanun shi lumshe. Cikin sanyin murya ta ce, "Me ke damun ka, ba ka da lafiya ne? Yaya, please ka yi haƙuri, ba na son ganin ka cikin damuwa." Zuciyar shi na ci gaba da zafi ya sa hannu ya share mata hawaye in cool ya ce, "Ba abin da ke damuna, I'm tired ne kuma kaina na ciwo." Hankalinta tashe tana jin tausayin shi ta ce, "Ka sha magani?" Ya girgiza kai yana kallon ƙwayar idanunta. Me zai hana ya ji yana ƙara son Aisha? Ta matuƙar damuwa da shi, tana matuƙar son shi. Ba a baki ba kawai kamar Fasilat, a zahiri yake a bayyane. Da sauri ta tashi ta nufi wani mirror ɗinsa ta ɗauki maganin ciwon kai. Ta koma gun fridge ta ɗauko ruwa ta dawo da sauri har jikinta na rawa. Ta tsugunna ta ɓalli drugs ɗin ta buɗe ruwa ta kai hannunta bakin shi da niyyar bashi, yana ci gaba da kallonta. Ya buɗe baki ta zuba mai drug ɗin ta ɗora mai ruwa ya shanye yana ta kallonta. Ta ɗauke ruwan.
Tana ta yamutsa fuska ta ce, "Sannu." Idanunta jawur, ya kuma limshe ido ya buɗe yana jin sauƙin ciwon da yake ji a zuciyar shi saboda ita. A hankali ya ce, "Kin sha drugs ɗinki?" Ta jinjina kai tana yamutsa fuska. Ya jawo ta jikin shi ya rungume ya mata kiss a head. Ya ce, "Don't cry, na ji sauƙi. Komai matsala ta duk ta tafi, ganin ki kaɗai yana sanyaya min zuciya. I love you, princess, with all my heart." Ta zagaye shi ta ƙara ƙanƙame shi, idanunta lumshe. Tana matuƙar jin daɗin kalamansa, ta kasa cewa komai. Ya ƙara yi mata kiss a head ya kwantar da kai jikin kan nata. Fasilat ko ta gama cin abincin ta mayar da sauran kicin ta dawo tana ta cijewa. Ta kalli ɗakin ganin shiru-shiru ba ta fito ba. Zuciyarta ta bata suna can suna sex. Tunda girkinta ne, duk yadda ta so ta daure ta ga fitowar Aisha domin ta gane sun yi ko a'a. Kasawa ta yi. Ta tashi ta koma ɗakinta ta yi kwance zuciyarta na zafi. Amma tana ƙara tirsasa wa kanta share su su yi ta yi. Khalil ya sha kuka sosai yana yin da na sanin auren Jamila. Ya koma ɗakin shi ya kwanta, ba batun fita, idanu jawur kamar garwashi. Da magariba ne ya fita masallaci yana ta addu'ar shiriyar Jamila, bai fidda ran za ta dawo daidai ba. Su ci gaba da rayuwa mai daɗi. Ya dawo gida ya shiga kicin domin yi musu dinner, ya yi spaghetti duk ta dunƙule, a haka ya kwashe. Ya kuma nufar ɗakin Jamila. Time ɗin ta farka. Ta farka kanta na mugun ciwo, tana zaune ta riƙe kanta tana yamutsa fuska. Khalil ya ƙarasa shigowa yana ta kallon innocent face ɗinta. Ya zauna yana facing ɗinta, murya a dishe ya ce, "Jamila, haka kika yi wa rayuwarki illa bayan zubar da mutunci har shaye-shaye kike yi?" Ta ɗauke hannunta a kai tana kallon shi, jikinta har yanzu a mace. Ta ce, "Ban gane ba." Ya nuna mata dustbin ya ce, "Amma kin gane waɗancan ko?" Ta yi shiru tana kallon dustbin ɗin. Ran shi na suya ya ce, "Jamila, wace irin rayuwa ce wannan? Gaba ɗaya kamar ba musulma ba, ba sallah, ba yi wa Allah ɗa'a, ba ambaton shi, sai saɓa mishi. Rayuwa ba za ta yi kyau haka ba, Jamila." Jamila ta ce, "Sallar da nake yi kai nake wa?" Ta juyar da kai gefe. Ya ce, "Ba haka nan aka ce mu yi sallah ba. Sai da aka kawo mana lokutanta da yanda za a yi ta. Wallahi Jamila, ki ji tsoron Allah." Ta yi masa wani kallo ta ce, "Wallahi Khalil ba ka so na. Ka takura min, ka hana ni sakat. Kai na farau aure kamar ba amarya ba kana ta hantara ta." Yana jefa mata ƙasƙantaccen kallo ya ce, "Ai ke ba amarya ba ce. Da ke da mai zaman kanta duk ɗaya. Jamila, ina sane fa. Ina sane ke ba budurwa ba ce, an riga an gama kwashe martabarki. Wanda zuciyata na bani da amincewarki komai ya kasance. Ga shi har pills kike ta sha na hana ɗaukar ciki. Wai ni Jamila kike wa shawa pills?" Yana jin ƙuna. Jamila ta fashe da kuka sosai tana magana, "Tunda ka riga ka gama sani na, dole za ka ce haka, ni ban san kowa ba sai kai. Kai ne ka fara buɗa ni, Allah ya isa budurcina da ka ƙwace, kuma kana nuna ni 'yar iska ce, ba zan yafe maka ba." Kallon mamaki kawai yake binta. Maimakon ta yi kuka tana roƙon shi gafara, ko ƙarya ta yi masa ya ji sauƙi. Ai sai ma ƙaryata shi da take yi a kan ita budurwa ce. Ran shi na zafi ya ce, "Ai Allah na gani ko? Zai yi mana hisabi." Ta ci gaba da kuka, da gaske kukan take because ta ji mugun zafi kiranta mai zaman kanta, wato karuwa. Bayan ta taso gidan mutunci kuma da gasken ba namijin da ta ko taɓa riƙewa hannu. Yana ta kallon ta, ganin kukan ba mai ƙarewa ba ne ya ce, "Don Allah ki yi shiru haka. Ni na yafe miki ko ma meye, fata na ki shiryu ki so ni. Jamila, ko kaɗan ne ki daina shan maganin hana ɗaukar ciki, ki daina shaye-shaye. Ba ya da kyau, bai da wani amfani a rayuwarki. Ba don ni ba." Ta ci gaba da kuka ta ƙi sauraren shi. Ya ce, "Ki yi haƙuri ki tashi ki yi sallah." Ya tashi ya fita, ta koma ta kwanta tana kuka ranta a matuƙar ɓace. Kanta na ƙara ciwo, ta tashi ta jawo madubi ta ɗauki wata kwalbar. Ta zuba ƙwayoyi ta shanye ta koma kan bed ta ɓingire har barci ya ɗauke ta. Fahad ma ya fita ya yo sallah ya dawo da kanshi ya shiga kicin ya haɗa musu jollof rice. Daidai cikin mutum biyu, shi da Aishar shi. Bayan sun yi isha'i suka hau dining suna ci suna ta kallon juna. Aisha ranta wasai saboda ta san sun samu problem da Fasilat. Ba kamar jiya ba da take jin mugun kishi don zai kasance da wata ba ita ba. Suka gama suka dawo falo hannunsu cikin na juna. Ya zauna ya zaunar da ita kusa da shi ya kwantar da kanta jikin shi. Yana shafar gashinta suna kallo.
Ita kuwa Fasilat ba ta jin yunwa, sai dai tana buƙatar tea ko kaɗan ne zuwa anjima. Bayan isha'i ne Aliyu ya zo gidan su Samira domin ƙara ganin lafiyarta. Ya taho da naman shi balango da zafin shi mai yawa, ga Nutri yogurt da fresh yogurt. Yana zuwa ƙofar gidan. Ya tura yaro da kayan, ya kuma ce ya faɗa wa Samira yana ƙofar gida domin ta fito ya ɗan ganta ya wuce. Mama na zaune ciki, yaron ya shigo da kayan, ranta a ɓace tana taɓe baki ta ce, "Kai, je ka ce an ce ta yi bacci." Ta amshi kayan a yamutse ta ajiye a gefe. Samira na kwance a ɗaki tana ji, bata san time ɗin da hawaye suka zubo mata ba. Ta riga ta kula tun a asibiti mamar tana da wani ƙuduri. Yaron ya koma ya faɗa wa Aliyu, bai ɗauka komai ba. Ya juya ya tafi duk da ya so ya ganta. Don ya ji daɗin yin bacci hankali kwance. Ba yanda ya iya ya tafi gida, ruwan kanwa kawai ya sha ya kwanta. Gidan ya mishi ƙunci saboda rashin Samirarsa. Khalil ko ya gama tura abincin shiru ba Jamila, ya koma ɗakinta don ya ga ko har yanzu kukan take, ya ƙara ba ta haƙuri. Yana zuwa ya same ta kwance ga kwalba a kan bed. Idanun shi jawur, ya juya ya fita. Ya koma ɗakin shi ya kwanta, ya fara tunanin Hajiya. Ba yanda ba ta yi ba a kan kar ya auri Jamila. Don sun san 'yarsu ba kamila ba ce, shi ya sa za su ba shi kyauta. Amma ya ƙi ji. Zuciyar shi na zafin rashin bin shawararta da umarninta da ya bi. Da haka bai faru ba. Ya tuno zaɓin Hajiyar, wato Mansura. Ranar da ya je gidansu ta fito cikin shigarta ta kamala da hijab. Tafiyarta a natse a kamilance. Ya tuno yadda ya mata wulaƙanci, yana ta mata kallon raini da maganganu marar daɗi. Zuciyar shi na ciwo, yana jin dama hannun agogo ya dawo baya. Maganarta ta faɗo mai da ya ce mata meye ra'ayinta a kan shi. Ta ce ni mai biyayya ce a koda yaushe. Ranshi ya ci gaba da suya, ina ma hannun agogo ya dawo baya. Ai gwamma ya auri mai munin da rashin wayewar a kan auren kyakkyawa irin Jamila, wanda ko amfanuwa ba ya yi da kyawun nata sai jefi-jefi. Kusan ƙarfe 9:30 Fasilat ta buɗe ɗaki ta doshi falo don haɗa tea ta sha ta kwanta, duk da tana tsoron haɗuwa da abin da zai ɓata mata rai. Tana fitowa kamar yadda ta yi tunani sai ga Aisha kwance jikin Fahad. Suna ta kallon su, falon tsit. Da sauri ba tare da ta ƙara kallon su ba ta nufi kicin. Fahad tun da ya ji motsin saukowarta ya maida kallo gunta. Kallo ɗaya ya mata ya maida idon shi a kan TV ya ci gaba da kallon shi. Ta shiga kicin ta haɗa tea ɗin tana jin haushin zuciyarta kan me za ta yi ta wani sauri sai ya gane ta damu, zuciyarta ta bata. Ta zauna a falon ta sha tea ɗin, ya san ba ta damu ba. Ta haɗa tea ɗin ta koma falo ta zauna a kujera kusa da su tana sha tana kallon TV. Tamkar ba ta ga mutane a falon ba. Aisha tana so ta juyo ta ga me Fasilat ke yi a falon, amma ba halin juyawar. Shi kuwa Fahad hakan ya matsanancin ƙona masa rai because saboda ya riga ya saba tana jin kishinsa. Ta gama shan tea ɗinta ta maida cup ɗin kicin bayan ta wanke ta ajiye, ta koma ta wuce su. Ta hau sama. Yana ta kallon bayanta ta shige ɗakinta ya ƙara shaƙa sosai. Ai at least ta kula shi ko yi masa magana, amma ko ɗaya ba ta yi ba. Ya daure ya share hakan da ta yi, ta ƙara koya masa yadda zai yi shi ma. Suna haka ya ce wa Aisha, "Aisha, mu je na raka ki kwanta, dare ya yi." Ta ce to. Ta tashi suka shiga part ɗinta, ta hau bed ya rufa mata bedsheet. Bayan ya mata addu'a tana ta kallon shi ya murmushi ya ce sai da safe. Ta maida mai murmushi ya kashe mata haske ya fita. Yana fita Aisha ta ji ba daɗi. Kar dai ya tafi can gun Fasilat ɗin. Shi kuwa kayan kallon ya kashe da haske ya rufe ƙofa ya wuce part ɗin shi. Ya ƙara shan magani ya kwanta ya rumtse ido yana tunanin halin Fasilat. Ita ma kenan fushi ta yi da shi kenan. Lallai kuwa tana da aiki don ba zai je wurinta ba. Ko ta zo sai ya nuna mata kuskurenta sosai sannan ya haƙura. 10 saura baban su Zainab ya dawo, yana shigowa ya nufi ɗakin shi saboda ya ci abinci, yunwa yake ji sosai. Mama ta shigo ta samu har ya fara cin abincin shi ba tare da ya jira ta yi masa serving ba kamar kullum. Saboda ya ƙoshi ya sha ruwa. Sai da ya ƙoshi ya sha ruwa sannan ya kalle ta ya ce na kwaso yunwa da yawa yau ɗin nan. A kuma matuƙar gajiye nake sosai. Jikin mama a sanyaye, ita ko abincin daren ta kasa ci saboda batun Zainab. Ba yanda ta iya, ta san idan ya ji ƙila ko baccin kirki ba zai ba, amma dole ta sanar da shi domin a samu mafita. Muryarta a sanyaye ta ce Zainab na nan, ta dawo gida. Ya ce kamar yaya?
Yana neman ƙarin bayani. Ta girgiza kai ta ce Sabir ɗin ne yake zuba mata sleeping pills a lemo yana amfani da ita ta baya. Ta ce ba ta gane ba sai da wurin ya fara mata ciwo sosai. Lokacin ɗaya kan babansu ya fara ciwo, jikin shi ya mutu, zuciyar shi na zafi, ya ce shi Sabir ɗin? Yana mamaki. Mama ta ce shi fa Zainab ba za ta masa ƙarya ba saboda tana son shi sosai. Sai da na yi da ƙyar ma ta faɗa min bai da hali sam. Baba ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wane irin bala'i ne ya shigo cikin al'umma? Tabbas duniya ta zo ƙarshe. Mama ta ce maganar ta girgiza ni, ina tausaya mata. Baba ya girgiza kai ya ce cikin raina Baba ya girgiza kai ya ce ina jin kamar ni ne mai laifin da na aura mata shi, duk da sai da na yi matuƙar bincike. Amma ji nake kamar ban cika nauyin da ke kaina ba. Mama ta ce ka daina tunanin haka. Haka Allah ya tsaro, mafita yanzu za mu nema. Ya ce wace mafita? Ai ya dai riga ya cuce ta, sai dai ya ba ta takardarta ko ya ƙi ko ya so. Mama ta ce gaskiya saboda zama da shi ma haramun ne. Baba ya ce zan neme shi gobe ya zo ya same ni, idan kuma bai zo ba ni zan je na same shi da kaina. Mama ta ce Allah ya kai mu lafiya. Ya yi shiru yana ta tunani. Aisha, Fahad, Fasilat, Zainab, Sabir, Samira da su Mama duk ba su sami baccin kirki ba saboda tunani. Washegari bayan Fahad ya dawo masallaci ya shiga ɗakin Aisha, tana kan kafet tana azkar. Idanun shi sun yi kumburi, rashin samun isasshen bacci. Hakan ya mata daɗi gano bai kwana da Fasilat ba. Sai dai kuma tana jin tausayin shi, ina ma ya zo wurinta. Ta ce yaya ina kwana, ya jiki? Tana kallon shi. Ya yi murmushi ya ce kin tashi lafiya, ya jikinki ke ma? Ta yi ƙaramin murmushi ta ce ai ni na ji sauƙi. Ya ce ni ma na ji sauƙi ai. Ta ce sai na ga kamar ba ka yi bacci ba. Ya fiddo ido yana murmushi ya ce baccin gaske kuwa na yi. Matsalar kawai rashin ki kusa da ni. Ta yi murmushi ta sunkuyar da kai ƙasa, ya ce me za ki ci na yi sauri na yi kafin na tafi aiki? Ta girgiza kai ta ce ni zan dafa, ka je ka shirya. Ya yi murmushi yana jin tsoron tashin ciwonta. Da over gishiri ya ce a'a, ki yi kwanciyarki ki huta. Ta turo baki ta ce ni fa na iya girki, ka bari na yi mana. Ya kalle ta ya yi shiru. Ta ce please yaya. Ya ce okay, a yi mana wanda ya fi wancan daɗi. Yana murmushi har ya hango gishiri over a abincin. Ta yi murmushi ta tashi ta cire hijab ta wuce ta nufi kicin. Ya girgiza kai ya wuce domin shiryawa, ko tsayawa kallon sama bai yi ba, saboda kar ma ya ji yana son ganin yadda ta tashi. A hanzarce Aisha ta yi musu farfesun kifi da fried yam ta kai dining ta shiga wanka, tana fitowa da sauri sai ga shi ya fito. Ta kalle shi, ta kalli ƙaramin tawul ɗin da ke jikinta, ta yi ƙasa da kai. Ya bi kyawawan cinyoyinta da kallo har zuwa saman tawul ɗin da ke kan ƙirjinta. Yana jin desire, ya yi murmushi ya ce ina dining, ya juya ya fita. Ta yi sauri ta ɗauko fitted gown ta saka ta fesa turare, ba ta ko tsaya shafa mai ba. Ta fita da sauri kanta ba ɗankwali, gashinta a baje. Tana fitowa ya bi ta da kallo har ta ƙaraso a gaban shi. Kallonta kawai yake yi, sam ba ta da wani ƙiba, cikinta lafa kamar ba a sa mai komai. Ta ƙaraso da sauri ta fara serving ɗin shi. Yana ta kallonta ta zuba mai ta ajiye gaban shi sannan ta tsaya zuba nata. Yana jin tsoron abincin ya ɗebo ya kai daidai baki, ba yanda ya iya. Ya tura shi ciki a tsorace. Wani mugun daɗi ya ziyarci brain ɗin shi har kunnensa na motsi. Idon shi a kulle ya ce so delicious. Daɗi ya mamaye Aisha, wannan shi ne abin da ta yi buri ranar amma Fasilat ta ɓata mata show. Ta yi dogon murmushi ta zauna ta ɗebo kifin ta sa a baki, ita ma ta yaba. Ya yi taste sosai. Yana cikin taunawa wani tunani ya faɗo mai, to gishirin fa? To gishirin fa aljanu, me yasa ba su saka ba a yau? Gaba ɗaya heart ɗin shi ta gama gane gaskiya. Ya buɗe idon shi ya ɗora su kan Aisha. Hankalinta a gunshi tana kallon shi. Ganin kallon da yake mata ya sa ta sunkuyar da kai, a hankali ya ce Aisha, me yasa kika min ƙarya? Ta ɗago ta kalle shi ta yi shiru ta kasa gane me yake nufi. Ranshi a ɓace ya ce ran da kika yi girki, Fasilat ta ɓata miki shi. Jiya shi ne kika rama ko? Ta yi shiru. Ya ce why kika zuba mata don ki rama, shi yasa kika ce aljanu ne? Mhm. Ta girgiza kai ta ce ka yi haƙuri. Ya ce ba na son haka Aisha, me yasa ba za ki haƙura ba? Ta ƙara cewa yaya ka yi haƙuri. Ya yi shiru ya ci gaba da cin abincin shi, ta ajiye cokali tana yamutsar fuska.
Ya ɗago ya kalle ta ya ce, "Just eat your food, ba na son ranki ya ɓaci. Na dai faɗa miki ne, ki daina biye mata." Ta ƙi ɗaukar spoon ɗin, ya tsaya da kai spoon bakin shi ya ce, "I'm begging, ki yi haƙuri kar su taso. Na kasa fita ofis." Yana murmushi. Ta yi ƙaramin murmushi ta turo baki ta ɗauki spoon ta ci gaba da ci. Yana ƙoshi ya tashi da sauri ya ɗauko briefcase ɗin shi tana kan dining ya fito. Ya mata waving ya ce, "Bye, sai na dawo." Ta ce, "Allah ya ba da sa'a." Ta ɗaga mai kai ita ma tana murmushi. Ya fita ya nufi ofis hankalin shi kwance. Time ɗin Fasila ta fito, ba ta ma tashi a barci da wuri ba sai yanzu. Ko wanka ba ta yi ba, da kayan bacci a jikinta da niyyar ta same su kan dining. Suna breakfast ta zauna su yi tare don ta ƙara ba shi haushi. Sai dai kuma ta yi latti har ya wuce. Ta kalli Aisha ta yi komawarta sama ta ƙara kwantawa bacci. Khalil bai yi break ba saboda bai jin son komai, ya fita aiki. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.